Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin makulli. Can baya idan mutane suna bibiyar mu a YouTube, mun yi bayani akan fassarar mafarkin watan mabuɗi, abinda ake sawa a buɗe makullin. To wannan kuma shi kanshi kwaɗan makullin shi muke magana a wannan babin. Ga abin da shi Muhammadu bin Sirin ya faɗa a cikin Tafsir Alam a cikin shafi na 455, yake cewa duk wanda ya ga makulli a cikin mafarkinsa, ya ga ya mallake shi, to zai zama mai biya ga abin da ya ɓata. Idan mutum ya ga makullin ƙofarsa ya ɓata, to zai zama mai ramuwa ga wani abu da zai ɓata a cikin harkar rayuwarsa. Idan ya ga ya buɗe, ya sa mabuɗi ya buɗe makullinsa, haƙiƙa mai yiwuwa za a zo a buɗe wani makullinsa a samu wani abu da ba a so, kuma ya buɗe ƙofar ɓacin ransa. Amma in ya ga ya buɗe ƙofa ta gida, wani lokacin ƙofa alkhairi ce za su shigo. Mafarkin makulli yana da tsawo, shi ma yana da bayani da tsawo. Duk da nan shi Muhammadu bin Sirin ya ɗan takaita, amma in ka duba taɗiru za ka ga yayi bayani da yawa fiye da wannan. Sai dai mutane su ci gaba da bibiyar mu a cikin watan ainihin lambobin mu da muke sawa a editing. Wallahu a'lam.